To alhamdulillah, mun ji bayanai akan haƙƙin uwa akan 'ya'yanta, wanda a nan kullum nakan yi wani magana guda biyu. Yawanci muna ɗaukan tarbiyyar yara kamar cewa mu dai al'adance, don ba addini ba ne, mun fi alaƙanta tarbiyyar yara da uwa, wanda kuma duka da uwa da uba kowanne akwai rawan da zai taka. Wasu na gani kamar practical ayyuka na cewa yaro yi nan, yi bari can da sauransu, irin wannan sun fi alaƙanta shi da uwa kaɗai, wanda kuma shi ma uba yana da nashi rawan da zai taka a nan. Haka kuma kuskure na biyu da muke yi shine mun fi baiwa 'ya'yanmu mata mahimmanci da priority. Ba wai na ce hakan kuskure ba ne, amma kuma neglecting 'ya'ya mazan shi yake sa ake samun matsaloli a zamantakewan aure. Saboda duk inda kika ba wa ko kuma ka ba wa 'ya mace tarbiyya, ka sanar da ita duk abin da ya kamata ta yi, ka bar namijin, idan ta tashi aure ba mace za ta aura ba, namiji za ta aura. Idan shi namijin da ta aura bai da tarbiyya, bai san uslubin yadda ake yin abubuwa ba, to dole za a samu matsala. Dole duk abin da ta yi zai ringa gani ita ba za ta ringa ganin abubuwan da yake yi daidai ba ne, musamman a matsayin shi na shugaba. Haka kuma shi duk abin da ta yi na ta ga ta dawo da shi kan hanya ko kuma wani abu makamancin haka, abin da shi ba a saba yi mishi ba ko da a gida, sai ya ga kamar an rena shi ne ko kuma an kaskantar da shi. To gaskiya da 'ya'ya mata da 'ya'ya maza ya kamata mu ɗauki nauyin tarbiyyarsu equally, dukansu mu ba su tarbiyyar da ya dace, sannan kuma da iyaye mata da iyaye maza dukansu su sa hannu su yi wannan tarbiyyar da ya dace. Abu na gaba shine Malam Suleiman zai yi mana magana akan haƙƙin iyaye akan haƙƙin 'ya'ya akan iyaye. Saboda idan ana magana sai mu ga kamar cewa su kaɗai 'ya'ya su ne kaɗai suke da haƙƙi na iyayensu, su ne wanda Allah, iyaye su kaɗai wanda Allah ya ɗaura wa kula da 'ya'yansu da sauransu. Mukan manta cewa su ma kansu 'ya'yan akwai haƙƙoƙin da Allah ya ɗaura musu wanda ya kamata su sauke akan iyayensu. Saboda haka Malam Suleiman, muna so ka gaya mana haƙƙi na 'ya'ya wanda Allah ya ɗaura, haƙƙin iyaye wanda Allah ya ɗaura akan 'ya'yansu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana a wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka tana na Fatima Umar Foundation. Kamar yadda aka bani dama da in yi bayani akan abin da ya shafi haƙƙoƙi na iyaye akan 'ya'yansu. Da farko dai zan so mu fara kallon menene shi kalmar haƙƙin yake nufi a yaren Larabci da kuma a shari'ance. In muka kalli kalmar haƙƙi a yaren Larabci, zai iya ɗaukan ma'anoni daban-daban, amma a dunƙule yana nufin mene? Lazimtar da wani abu ko tabbatar da wani abu ko kyautata shi ko kuma inganta shi. A shari'ance kuwa shi ma zai iya ɗaukan ma'anoni daban. Malamai sun yi bayani daban-daban, duk da dai za ka ga ma'anonin suna kama da juna. Shi haƙƙi a shari'ance waɗansu nassoshi ne waɗanda suka zo daga Alƙur'ani da Sunna da wasu ƙa'idoji don tsarawa bawa inda zai fuskanci alaƙarsa da Ubangijinsa da wasu abin halittu ma, wanda zai tabbatar, wanda zai wajabta wa bawa bin wannan ƙa'idojin domin dacewa da abin da shari'a take so. Wannan shine kalmar haƙƙi. Haƙƙi yana da nau'o'i guda biyu: akwai haƙƙin Allah, sa'annan kuma akwai haƙƙin bayinsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa na I'lamul Muwaqqina yake cewa bambancin haƙƙin Allah da bawa ko da haƙƙin bayinsa shine shi haƙƙin Allah babu sulhu a cikinsa, misali kamar zakka ko haddi ko fansa da sauransu, wanda shi kuma a haƙƙin mene bayansa akwai mene? Akwai sulhu a cikinsa, akwai musaya, akwai sarayarwa. Duk da dai ba wannan maudu'in muke magana a kai ba, akwai bayanai ƙarƙashin haka, amma zan tafi kai tsaye zuwa ga cikin shirin namu gaba kai tsaye. Idan muka kalla wannan maudu'i, gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai, kuma a zamanin da muke ciki yanzu za ka ga ya ja baya, akwai rauni sosai a ciki. Kamar yadda sauran malamai suka yi bayani tun daga farko, idan aka samu daidaito a abubuwan da suka yi bayani tun daga kulawan uba da uwa To da ma shi kanshi neman auren tun farko, to za ki samu an sami 'ya'ya masu tarbiyya kuma za su iya ɗauke wannan haƙoƙin da Allah ya ɗora musu akan iyayensu. Babu wani ɗa ko 'ya'ya waɗanda suke da hankali waɗanda za su ce iyayensu ba su da wani falala a kansu. Da wannan ne ma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu kyautata musu. Idan muka koma cikin suratu Nisa'i aya ta 36, Allah subhanahu wa ta'ala a wurin da ya lissafo mutum takwas waɗanda za a kyautata mawa, bayan ya ce mene shi wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, bayan an bauta mishi kuma ku bauta wa Allah kuma kada ku yi shirka a gare shi. Bayan kanshi da ya cire kanshi sai mene kai tsaye sai ya ce wa bil walidaini ihsana, sai ya fara da mene da iyaye, ce kuma iyaye ku kyautata musu, ma'ana ihsanin kyautatawan kyautatawa. Na'am, wannan shine. Sa'annan manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya gabatar da mene kyautatawa iyaye akan jihadi. Akwai lokacin da akwai sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya samu manzo Allah yake ce mishi, ya Rasulullah, na zo ina so in je in yi jihadi. Sai manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce mishi, ina iyayenka suke? Suna nan? Ya ce eh, suna nan, suna gida. Ya ce to ka je ka kyautata musu. Kun ga a nan manzo Allah ya da aminci Allah su tabbata a gare shi ya gabatar da mene kyautata musu ma akan jihadi. To kai tsaye haƙoƙin 'ya'ya akan iyaye zan iya kasa su kamar zuwa gida biyar ko shida. Abu na farko dai shine mene kyautata musu kyautatawan kyautatawa. Idan muka duba kissan mutane guda uku da suka je fakewa a ruwa a cikin kogo da suka fake ma ruwa, sai wani dutse ya rufe su. Daga ciki dukansu sai suka yi shawaran yanzu suka yi ittifaqi bari su yi tawassuli da wani ayyukan alkhairi da suka taɓa yi domin Allah ya duba wannan ya fitar da su daga halin da suke ciki. To ɗaya daga cikinsu abin da ya tawassuli da shi shine shi makiyayi ne. Wani zubin sai ya dawo daga kiwo sannan zai zo ya tatsi nonon dabban ya kai gida, sai ya fara ba ma iyayen shi kafin ya ba ma iyalin shi. Wata rana sai ya dawo a ƙwararren lokaci. Da ya dawo a ƙwararren lokaci kai tsaye sai ya je sai ya tarar da iyalin shi suna ji suna ma kuka saboda yunwa ta dame su. Ya tarar da iyayensa kuma suna bacci. Sai ya rasa ya zai yi. Yanzu ya fara ba ma iyalin shi ne kafin ya ba ma iyayen nan nashi, to ya shiga matsanancin hali. A wannan ya tsaya ya tunani ya ce kai bari dai ya jira su har lokacin da za su tashi kafin ya ba wa iyalinsa. Haka iyalinsa suka yi haƙuri har suka yi bacci. A lokacin da iyayensa suka farka sa'annan ya ba su wannan nonon suka sha. Da ya tawassuli da wannan dutsen ya ɗan gota ya ɗan buɗe saboda mahimmancin kyautatawa iyaye. Sa'annan Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan haƙƙi na biyu za a iya cewa yi musu biyayya akan abin da bai saba ma shari'a ba. Idan muka koma cikin suratul Ankabut aya ta 8, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Kuma mun yi wasiya ga ɗan adam da ya kyautata wa iyayensa da iyayensa. Amma wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun, amma idan suka yi jayayya da kai ko kuma suka mene umarce ka da ka aikata min wani abu wanda mene ka aikata wani abu na shirka ko wanda zai saba min wanda ba ka da ilimi akan shi, ba ka da masaniya akan shi, to fala tudi'huma, kada ka yi musu biyayya a wannan. Na'am, sai abu na gaba shine mene ba a yadda ɗa ko ‘ya'ya su cutar da iyayensu da magana ba. Dole ne ya zamanto cewa akwai tausasawa, akwai mutuntawa, akwai girmamawa. Idan muka koma cikin suratul Isra'i aya ta 23 da ta 4, ta sun mana bayani inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta maka cewa ka bauta masa shi kadai, wa bil walidayni ihsana. Sa'annan game da iyaye kuma ka kyautata musu kyautatawan kyautatawa.
Ana ji ta maimaita kyautatawa.
Na'am, a wurare daban-daban saboda muhimmancin iyaye. Na'am, sa'annan yake cewa imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uff. Yake cewa ya danganta idan shin ka kai ne ka tsufa da su, su biyun zai iya yiwuwa ka tsufa da ɗaya ko ɗaya ya riga ɗaya ko kuma ɗaya ya fi ɗaya tsufa. To idan ma dai su duka biyun ne ka same su a halin tsufa, to dama akwai wani jarabawa da zaka fuskanta na yanayin tsufa, shekaru ya da zaka samu, to kakka ƙosa.
Ai abin da ya koma baya, kamar kai ne lokacin da kake ƙarami suke ta fama da kai, Yanzu abin ya juya.
Yawwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, yawwa, abin ya juya. To dole ne ka sa haƙuri in za ka yi magana da su, ba a so ka ɗaga murya, ka ringa tausasa muryanka. Fala taqul lahumu uff. A kalmar Larabci idan aka kalli kalmar uff, kalma ce wanda babu wanda ya fi ta gajarta a cikin Larabci. Kamar a Hausance idan ma aka ce ka faɗa Sai ka ce kaman kul kenan ko tir, to zai dai iya ɗaukan haka. Ba a so ka musu sa'insa ko ka mene ko ka ɗaga musu murya a lokacin da kake mene ta magana da su. Wala tanharuhuma, ka musu tsawa, wa qul lahum qawlan karima. Ya zamanto a tsakaninka da su magana ce kawai mai mene, mai tausasawa. Waqfid lahum janaha dhulli min ar-rahma, ka saukar musu da fuka-fukai na rahama da jin kai. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kuma sa'an nan ka ce mene, ya Ubangiji na ka roƙa musu gafara, ya Ubangiji na ka rahamshe su kamar yadda suka rahamshe ni a lokacin da nake ƙarami. Kamar maganar da kika yi kenan, kamar an juya ne, yanzu kai ne ya kamata ka mene, ka kula da su kamar yadda suka kula da kai kana ƙarami. Sa'an nan abu na gaba, ko in ce abu na kusa da na ƙarshe, shine ka ƙoƙari ka tabbatar da mene zumuncinsu a lokacin da suke raye, zumuncin da suke yi da 'yan uwa, kama ƙanni ne ko maƙwabta da sauransu, duka ka kyautata zamantakewa da su, ko da suna raye ne ko kuma bayan ba sa raye, ko da suna raye ko bayan ba sa raye, kai ka kyautata musu, ka ringa mene, ka ringa wannan zumuncin da suka tafi suka barka da shi. Idan muka yi lura da duka wa'innan abubuwa a wannan zamanin sun ja baya, za ka ga iyaye, 'ya'ya ba su damu da iyayensu ba, sun fi kula da iyalinsu fiye da 'ya'ya da iyayensu. Sai sun gabatar da komai kafin su mene, sai sun gama kulawa da iyalinsu yadda ya kamata kafin su zo su kula da watakan ainihin iyayensu.
Iyaye.
Ina ganin ko a haka na taƙaita saboda ƙarancin lokaci, za mu fa'idantu da waɗansu abubuwa wanda Allah ya ba mu ikon faɗa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah.
Ƙwarai kuwa. To masha Allah, Malam Suleiman, muna yi maka godiya da wannan bayani mai matuƙar ilimi sosai a ciki. Allah ya sa 'ya'yan da suke ji sun fahimta, kuma Allah ya sa su yi amfani da shi. To a ƙarshe, kamar yadda mai gabatarwa na farko ya yi magana, daga cikin family ake samun yadda za a yi mu'amala kuma da al'umma. Daga ciki idan family ta yi kyau shine za a samu anguwa ta yi kyau, a samu community ta yi kyau, a samu gari ma ya yi kyau. To mun ji abubuwan da yake kan mutane da suke zaune under roof ɗaya a gida ɗaya, daga uba, 'ya'ya, iya uwa, mahaifiya da sauransu. Mun ji haƙƙoƙinsu da kuma yadda ya kamata su yi mu'amala da juna. Malami na ƙarshe insha Allah zai yi mana magana akan yadda ya kamata mu yi mu'amala da maƙotanmu da Allah ya haɗa mu da su zama wuri ɗaya. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wa salaman ala nabiyil Mustafa. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Da farko dai, bayan mun ji bayanai da malamai suke mana dangane da abin da ya shafi iyalai, tun daga fara neman aure har zuwa ga auren da abin da ya kama da haka, har ya kai zuwa ga bayani akan haƙoƙi da ya danganci daga ɓangaren mahaifi zuwa mahaifiya kuma zuwa ga 'ya'ya. To duk wanda ya sani cewa, mu sani gaba ɗaya cewa gida guda ɗaya su rayu su kaɗai ba za su iya ba, dole suna da buƙatuwa zuwa ga wa'insu mutanen. Shi yasa wa'insu daga cikin masu hikima suke cewa annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dhum li ba'din wa illam yash'uru khadamu. Ma'ana mutane daga sashin mutane ake samun su, wani sashi suna ma wani sashi hidima. Daga mutanen ƙauye suna buƙatar mutanen birni, mutanen birni suna buƙatar mutanen ƙauye. Ala sifatin am kenan, dole akwai wannan taimakekeniya tsakanin juna. Hakan nan abin da ya shafi kuma maƙwabtaka haka ko kuma zamantakewa na maƙwabtaka, zan fara mana da hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abdullahi dan Abbas dan Umar, da kuma hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma zala Jibril yusini bil jiran hatta zanantu annahu sayuwarisu. Wannan hadisi ne Imam al-Bukhari da Muslim. Yake suke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai gushe ba yana mun wasici, yana mana wasici dangane da haƙƙin maƙwabci, har sai da suke zaton cewa ma maƙwabci zai iya gadan maƙwabci ta hanyar haƙƙi, saboda girman haƙƙin maƙwabci. To ina ga da iyaye maza da mata da su 'ya'yan ya kamata su fahimci wane ne maƙwabci kuma ya za su yi zamantakewa tsakaninsu da wayannan maƙwabta. Domin idan iyaye suka nuna ma 'ya'yansu cewa su kaɗai ne suke da haƙƙi, to ba su gama sauƙi a girman haƙƙin da Allah ya ɗora musu ba. Domin in muka duba cikin tarihi da sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga daga cikin abubuwa da ya sa da yawa daga cikin mushrikai suka musulunta akwai yanayin mu'amala.
Wanda wa'yansu daga ciki za mu ga sanadiyar mu'amalan da Annabi ya musu za su musulunta. Akwai ɗaya daga ciki, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ɗaya daga cikin wani da aka kama, sai masa ɗaya daga cikin dai mutanen ƙabilun bayan gari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kyauta mai yawa. Da ya masa kyauta ya bashi, Annabi ya ƙara masa, Annabi ya ƙara masa, kai mutumin ne ta mamaki. Sai yake kiran mutanen, sai yake cewa, kai ku zo mu je mu ga wannan annabin da baya jin tsoron talauci. To kun ga kyautatawa da mu'amala ya sa da yawa daga cikin mushrikai kuma da yawa wanda ba musulmai ba sun musulunta. To daga ciki dai akwai abubuwan da ya shafi haƙƙin zamantakewa wanda za mu kawo su a gurguje, wanda daga cikin abin da ya kamata iyaye su nuna ma 'ya'yansu shine su kiyaye akan bibiyan al'auran, ma'ana makwabtansu. Misali, su ringa masu zamto masu rufe asiri ga makwabtansu. Da ina ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce da yake cewa, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Daga ƙarshe ƙarshe manzo Allah yake cewa, man satara musliman satara wallahu fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya rufa ma musulmi asiri, to babu shakka Allah zai rufa masa asirin duniya da lahira. To amma a wannan zamani da muke ciki, abin ban kunya da abin ban haushi, sai zanto wai iyaye ne ma suke koya ma 'ya'yansu yadda za su bibiyi matsalan makwabtansu, wanda yadda suke ƙoƙarin kiyaye mutuncin iyayensu, to haka ya kamata a ce suna kiyaye ma'ana matsalolin makwabtansu. Yadda suke ƙoƙarin su ga su rufa ma iyayensu biyu asiri, to iyaye ya kamata su nuna ma 'ya'yan nasu ya kamata wa'annan makwabtan namu ku ringa rufa musu asiri saboda girman haƙƙin da ke tattare da su. To sai malamai suke ga dangane da wannan hadisi, suke cewa wannan hadisi ya shafi kowa da kowa ne, ba ma makwabci kaɗai ba, amma akan makwabcin ya fi girman haƙƙi saboda shine kusan ko da yaushe yake tare da kai. So har ila yau kuma daga cikin abin da ya kamata mu'amala ta gaba ɗaya tsakanin iyaye da 'ya'yansu da sauran mutane baki ɗaya, akwai abin da yake da muhimmanci wanda shine ƙoƙarin yin haƙuri akan cutarwar makwabci, wanda shi ma yanzu so da yawa muna da irin wannan matsala, wannan matsaloli. Zaka ga wani lokaci makwabci zai yi wani ɗan kuskure ne ma ba wai da gangan ba, amma sai ka samu iyaye za su nuna ma 'ya'yansu, kaga wane ya mun kaza, tashi ka bi mun haƙina. Ko da iyayen ba su faɗa ba a faɗe, to yanayin jikinsu da yanayin mu'amalansu da 'ya'yan yana nuna cewa wannan iyaye suna buƙata a bi musu wannan, wanda bai kamata iyaye su ringa haka ba. Lokacin da wayansu makwabtanku suka yi muku ba daidai ba, to kamata ya yi ku ringa yin haƙuri akan wannan cutar wanda zai shi ma lada ne. Zan iya kawo akwai kissan ɗaya daga cikin magabata wanda ake kira da Sahal at-Tustari. Ya ce wata ya kasance ya zauna zamani mai tsawo tare da wani bamajuse. To sai ya kasance ga ɗakin wannan bamajusan, ga ɗakin wannan shi malamin. Suka zauna kusan shekara 5, shekara 10 ko sama da haka. Sai kasance ruwan da ke fitowa daga bayi ko gidan wannan bamajusan yana shiga cikin ɗakin wannan malamin. To shi kuma wannan bamajusan bai sani ba, amma shi malamin yana jure ma wannan abubuwa da yake masa, kai har sai da ya kai ga yakan tara wani kaman kofi ne ko wani roba ko kwano a ɗakinsa da yake tara wannan ruwan da yake shigowa cikin ɗakinsa. To har ya tsauka tsawon lokaci da rashin lafiya ya zo ma wannan malami, sai ya aika a kira mai wannan makwabcin nasa ba majuse. Wannan mutumin yana zuwa sai ya ce me ya faru? Sai ya ce to gaskiya mun yi shekaru mai tsawo tare da kai muna maƙwabtaka, ban cutar da kai, kai ma gwargwado kana kiyayewa. To amma akwai wani matsala da yake faruwa tsakanina da kai. Kaga sai nuna masa wurin inda ruwan yake bulbulowa, gashi kuma inda yake tarbar ruwan. Sai yake cewa ina jin tsoron kada na zo na rasu a samu wani kuma ya zo daga baya na yana zaune a wannan wurin da ba zai iya jurewa ba. Sai wannan ba mujizu sai yake mamaki, a ta yaya wannan malamin na cutar da shi ba ɗaya ba ba biyu ba har shekarun nan masu yawa, amma ya ta haƙuri akan wannan matsala na, gashi kuma shi ya ce shi ba musulmi ba ne. Yawa yana jin tsoron kada wani ne ya zo ya tarar da abin. Ya ta jin wani iri, ya ce a tsawon wannan shekarun ina cutar da wannan musulmin amma ya yi haƙuri, amma ni har yau ina ba majusi ba musulunta ba, to aikin me nake yi? Wallahi sanadiyar wannan abin sai ya ce shi ya shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzon Allah ne. To kun ga yanayin mu'amala tsakanin wannan da wannan makwabcin, mu'amala mai kyau, haƙuri ta sa an samu nasara har ya kai ga wanda ba musulmi ba ya zo ya musulunta. To da har ila abu na ƙarshe, tunda ba mu da lokaci, daga cikin kuma babban abin da ya kamata mu ƙara kiyaye a matsayin mu na musulmai ko kuma a matsayin mu na iyaye, family da wanda muke rayuwa tare da wa'yansu, shine ya zanto muna da ƙoƙarin kiyaye ganin mu. Domin sau da yawa yanzu ma muna cikin irin wannan matsaloli. Za ka samu a samu saurayi ko kuma a samu magidanci ya zo na ƙofar gida yana ta kallon 'ya'yan mutane, kuma abin haushi yana kallon 'ya'yan makwabcinsa.
Ya ce wacce ta wuce a kaza, ya kalla ɗan wani ya ce ya wuce a wani ai kaza kaza, ya ta maganganun banza a kansu. To dole a kiyaye gani. Allah madaukakin sarki ke cewa wa qul lil mu'minati yaghdud qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna har zuwa ƙarshen aya. Ma'ana ka faɗin ma mu'mine mata su kiyaye ganin su kuma su kiyaye al'auran su, wannan shi yafi alkhairi gare su. Wanda malamai kamar Ibnu Kasir, Allah ya kara masa yarda, yake cewa malamai da yawa suna alakanta wannan aya da wani abin da ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Ummu Salama da ita da Maimuna, Allah ya kara musu yarda. Wata rana Ummu Salama tana tare da manzon Allah a cikin gidansa, sai Abdullahi bin Ummi Maktum ya shigo cikin gidan. Yana shigowa cikin gidan sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masu matan nasa, ku tashi mana ku shige. Sai Ummu Salama da ita da Maimuna suke mamaki, ya ma'aikin Allah, to ai wannan makawo ne, ai ba za mu iya ganin sa ba. A ba zai iya ganin mu ba, afuwan, wannan makawo ne ya shigo ga namiji ne, ba zai iya ganin ba. Bayan saukar da ayan hijabi kenan, sai take cewa ba zai iya ganin ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to ko da ba zai iya ganin ku ba, ku din ba kwa ganin shi? To sai wannan yake nuna cewa yanda aka umarci namiji ya ringa kiyaye ganin sa, haka aka umarci mata su ringa kiyaye ganin su. Da yanda zaka ga yanzu da yawa abin kawai ya fi alakanta a ce a wannan ai ya cika kallon matan mutane. To ai su ma matan suna kallon mazajen mutane, kamar yadda wannan hadisi ya nuna mana bai halatta mace ta ringa kallon namijin da ba mijinta ba ko kuma ba muharraminta ba da kallo irin na sha'awa ko wani sha'awan. Duka musulunci ya hana wannan. Wanda kaga muna cikin hali irin halin dai kawai takaici da wannan. Zaka ga musamman yanzu yadda muke cikin halin boko ya shiga cikin mutane, sai ga wani ma idan yayi abokanai za su shigo cikin gidansa, matarsa na wurin, ‘ya'yansa na cikin wurin, wai saboda tsantsagwaron boko sai mutum ya ce akwai zama kuwa abokina ne. To ai abokinka ne ba muharramin su ba. To kuma kaga kallon da za su mai kallo ne wanda ba halal ba, shi ma kallon da zai musu ba na halal ba ne. To duka wannan abubuwa ne da ya kamata a ce iyaye suna nuna ma 'ya'yansu ya kamata su kiyaye waɗannan ganin su, haƙƙin makwabtaka kaza da kaza. Shi ma kuma 'ya'yan ya zanto in za su yi mu'amalansu a waje tare da sauran mutane, ya zanto suna mu'amala ne mai kyau, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai abun koyi tattare da shi dangane da mu'amala da mutane masu tarin yawa, wanda wala Allah lokaci ba zai ba mu daman faɗin su ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu kiyaye kuma ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Allah ya saka muku da alkhairi. Kowanne ya yi magana gaskiya mai mahimmanci a gaban da aka bashi. Asali ma kamar yadda na faɗa a farko, da kyau ya kyautu ne a ce kowane gaba mun ɗauke shi shi kaɗai mun tattauna shi a episode guda, shine abin da zai fi bamu natijar da ake buƙata. Amma bamu da wannan lokacin. Alhamdulillahi, abin da muka tattauna na yi imani idan za mu bi shi daki-daki zai amfane mu kuma zai tunatar da mu abin da muka manta. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.